Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Mu a Yau. Kamar dai da kuka sani kuma shirin ya al'adanta, Duniyar Mu a Yau dai shiri ne da ke duba akan abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya, inda muke gayyatar masana domin su taho su yi sharhi ko fashin baki ko ma wayar da kan al'umma akan abubuwan da suke faruwa ita wannan duniyar. To kamar kullum dai, sunana Aminu Alhussein Amanawa, sai ku biyo mu domin jin abin da za mu tattauna a wannan makon. To kamar da kuka sani, a makon da ya gabata dai shirin ya fara tattauna ne akan wato ƙirƙirar basira ko kuma artificial intelligence a turanci, wanda muke kasancewa da bakon namu, wato Dr. Nasir Daniya, ƙwararren masani a wannan ɓangaren. Mun fara tattauna lokaci mun halin nasa. A wannan makon insha Allah za ku ji mu da ƙarashin tattaunawar. Yawa, to kamar yadda muka fara tattauna akan ita wannan AI din a makon da ya gabata, zan so mu duba wannan ɓangaren, menene alaƙar ta kai tsaye ita AI din da kuma ɗan adam?
To gaskiya akwai alaƙa mai yawa sosai, ya danganta daga kowane ɓangare ka kalle shi. Yanzu mu kalli a irin Sokoto da muke, an san nan ne kusan matattara ilimi, har dai ilimi na addinin Musulunci.
Sosai.
Yanzu malami kusan da wahala ka samu malamin addinin Musulunci wanda bai da Facebook account, wanda za ka ga babu wasu hanyoyi da aka rikodin abubuwan shi ana streamlining. To wai shi wannan Facebook din da ya ana recording, kamar yanzu lokacin Ramadan, so ko ina ana Ana yin shi live.
Ana live.
To kaga ka amfani da manhajar Facebook, ka amfani da wayarka, ko kuma ka amfani da wata na'ura mai ƙwaƙwalwa da aji. To ai aikin nan da aka yi na ɗauko murya da ɗauko ita hoto da aka yi, ai wani artificial intelligence ne ke aiki.
Bidiyo.
Yana ɗaukowa yana rarraba shi. In ya ɗauko hoto, in ya ga hoton nan na da nauyin da bai iya kaiwa cikin lokaci, zai rage mai abin da ake kira buffering. Za ka ga in ka ce ka kunna YouTube ga wayarka, za ka ga yana buffering, sai ya fara tafiya ya ajiye maka hoton da abin da zai play, sannan ya sake tafiya.
Yana ta cewa
Eh, so intelligence ne yake amfani da shi don yin haka. So daga gare mu mutane, ɗan adam, ya danganta daga yadda kake son kai amfani da shi. Yanzu mu ɗauki misali harkan tsaro. Kaga yana ɗaya daga cikin abin da ke damun ƙasashen duniya, ba Najeriya kaɗai ba. Kaga al'amarin tsaron nan ya kai inda ya kai, amma wannan artificial intelligence in aka yi amfani da shi zai taimaka ƙwarai da gaske. Misali, kaga ba sai na bayanin wasu abubuwa da abin da muke kira back end, kamar yanzu kamfanin sadarwa da muke da su, MTN, Glo Mobile, abubuwan da suke yi back end na suna kallon abin da ke gudana, duk abin da tunda akwai doka da duk abin da ya saba ma zaman lahiyar ƙasa, to dole na sai sun yi bayani.
da sauransu. Sai sun bi.
Misali yanzu in wani kidnapper ya aika sako na text message ga wani kidnapper ya ce za a kidnapping, to suna da wani machine wanda shi ma artificial intelligence machine ne wanda ka detecting an ce kidnapping.
Na'am, shi zai nuna musu wannan kalmar kenan.
Eh, shi zai nuna an ce Kidnapping, kuma ga wanda ya ce kidnapping, ga time da ce, ga wanda ya tura. Ana ganin wannan abu zai yi alerting ɗinsu. To kaga yanzu muna maganar su service providers, to ai haka ne ake ba da access to security agencies, suna ganin wannan. To kaga ya amfani da artificial intelligence well. Yanzu imagine, da ƙididdigar da na sani ta shekarar da ta wuce, akwai layuka na sadarwa Najeriya fiye da miliyan 200.
Miliyan 200.
200.
Kuma ake amfani da su.
An yi ittifaƙin layukan sadarwa na Najeriya sun yi mutane yawa Najeriya. Eh, ka tuna yanzu gani waya.
Layi na a cikin
Kila kana da uku, kila kuma waya guda gare ka amma tana da SIM. To in ka haɗa masu SIM uku uku cikin garin ga to kaga ba mamaki mutum 10 su yi waya 30.
Su a da yawa 30.
To kuma duk aiki su. To yanzu in an ka ce ɗan adam za a sa shi kama kallon text message, ya rubuta wani ya aika wani, shi rubuta ga takarda ya aika amma da approval a fara bincike, kaga So in ka kalli gehen tsaro, Artificial intelligence yana da hanyar da zai taimaka ma Najeriya kwarai da gaske.
Ba abu ne ma ba zai ma yi ba.
Yanzu na ga bincike ya yi zurfi, ya yi zurfi, an kai ga yanzu saboda in an ka ce za a attacking kidnappers ɗin ana samun matsala. Yanzu an fara, kasashen sun zo da wata kimiyya ta zamani wadda kayan nan in nisa ina sa su ba gani na.
Kamar ya kenan, doctor?
Invisible technology. Yanzu sai soja ya sa kaki, yana sa shi, wannan kaki yana da wani abu na zamani wanda ka sa ya bace ba a gani. Ba sihiri ba ne, kayan yana da sa yana
To za a iya cewa, doctor, artificial ɗin nan ya samu layin zana?
Ai tun da ba a ce ma wannan misali artificial intelligence, amma Dole sai an haɗa shi da artificial intelligence, saboda akwai abin da ka kula da soja na yana kallo ne live, yana sending signal.
ci gaba.
Sannan ka kamanta muna da satellite Nigeria, NigComSat ke shine hukumar da ke kula da satellite din. Satellite ɗin nan fa ta game ba wai Nigeria ba, da Afirka. Tana iya hango mana abin da aka yi cikin dajijjuka, amma matsala shine shi in ta hango mi gare mu nan da za mu tambayar ta mi ki gani?
Me?
Turo muna. Eh, to kaga wannan nan ya rage ita kuma hukumomi su tashi tsaye su yi amfani da wannan artificial intelligence da zai iya magana da satellite, tunda satellite ba mutum ba. To kaga so alaka shi kuma in ka duba da mu yanzu daily lives in mu, rayuwar mu yanzu, cikin gidaje da ake saidawa, in ka tashi ka te Abuja, sai ka ga ana talla gidaje, sai ka ji an ce ma gida smart house.
Smart.
Eh, to da ka ji an ce smart house, language ne na gidan nan yana da artificial intelligence haɗe da shi.
Shi ne ake cewa smart house.
Smart, da kaji ana magana, an kaji an ce ma abu smart, to yana embedded da abubuwa na artificial intelligence. So ɗaya daga cikin abubuwa da wannan smart gidaje kai shine kana tuwa bakin ƙofa, yana kallon huskarka, idan ya kalli idanunka, an yi programming, zai gane kai na buɗe ƙofa.
Kai mai gidan To in ba mai gidan ba ne ba
Duk mai gidan, duk wanda an kana iya programming ɗinka, iya yaran gida, mai aiki.
Duka da wanda yake ciki.
Ba sai kaya wannan danne danne fingerprint ko ka sa code ko ka sa makulli, yana sensing ɗinka, ana kira na retina, sai ya sensing ya buɗe maka.
A wasu hotel hotel ma za ka ga kana tunkaran ƙofa ta buɗe.
Za ta To yanzu kaga, to kaga wannan shi ma ai abu ne wanda ya shekaru ana, amma mun ɗauke shi ba komai ba.
Shi ma wannan.
To amma ai sensing yayi motion, ga wani object nan Sai ya buɗe.
yana ta yi.
To kaga shi intelligence inda aka sami. Yanzu ka shiga cikin wannan gidan, kana shiga ka rufe kuma shikenan ya rufe. Kana tahowa ciki, yana sensing ka taka kafa ka, zaka ga hitulu sun kama.
Da ka ba magana ɓarawo
Tun da hitulu su ma suna da motion detection. In ka shiga ciki kitchen ɗinka, kana kawo hannunka kana son ka jawo tukunya, tukunya za ta hito misali. Kuma ka sani wala Aminu, akwai da yawa gidajen da da zara an kunna gas ko hayaki yawa, sai ka ji alarm ya tashi. To ai shi ma wani abu ne sensor ke amfani da shi.
Ko kuma ya mai da wutan NEPA.
Eh, sai ka ji wani abu ya yi beeping ko ya yi alarm. Duk waɗannan abubuwan intelligent abubuwa ne. In ka duba gehen ilimi yanzu, yadda zamanin ga ya lalace na harkan Chat GPT, sai ka ba ɗalibi assignment, sai ya ya sa Chat GPT, ya tambaye Chat GPT menene assignment.
Shi yana ma daga cikin tambayar da nake.
Chat GPT ya yi mai assignment, ya bashi, ya gurza ba.
Idan haka shi dai ya zama ɗan aiki.
To kaga kenan in ba mu da technology wanda ka iya detect abin da Chat GPT ka yi, to shikenan mun lalata yaran mu, mun shiga wata.
Mu dan shiga akan wannan Chat GPT ɗin nan, ita ma ana ganin kamar tana da alaka da menene alakan su?
To ai shi ma wani ai duk abin da kaka iya tambaya, kai mai tambaya ya samo maka bayani. Ai Chat GPT kamar wani extension ne na Google. Eh, shi bambanci ne kawai kana mai specific tambaya baka ansa. Kamar yanzu in ka ce ma Google, misali da bai ɗazu, wa a gwamnan Sokoto, tabbaka, sai ka ce ina gwamnan Sokoto yake yanzu, da wahala Google ta baka.
Ok, na ta sai ita bai sani ba.
Eh, Sannan ka ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Kebbi, wa girme wani?
Kaga ba
To ka gane su kuma believe su waɗannan chat option ɗin yanzu an kai, ina jin GPT har kusan 4. Bayan wancan an yi 1.0, 1.5, an kai 3.5 to 4.
An kai
Haka, eh, ana yi ana ƙara musu ƙwaƙwalwa, ana ƙara musu information ciki.
Ana upgrading.
Tun da dama na faɗi garbage in, garbage duk abin da aka samu su shine.
Garbage
To kaga yanzu ga hudanya ta academia, yanzu da yaro ya kawo mini assignment, ni yanzu ba ni ansa assignment a takarda.
Me yasa?
Eh, saboda in ka ban shi ga takarda, ba ni iya kwashe shi in sa shi cikin kwamfuta ta waɗanda inda ka samu shi.
gane
Saboda haka kai submit assignment ɗinka electronically, ina kwashe assignment ɗinka in nisa, akwai tools, manhajoji baka san iyaka ba wanda zaka tambaya assignment ɗin ga wai shi ko ina ka samu shi.
In dai a In dai a Google aka yi shi.
Kai tsaye zai gwada maka Eh, to tun da doka ta harkar ilimi ta nuna cewa in zaka assignment, to wanda zaka samu wa wani wuri kai wuce 20% ko 30%, sai aka ga naka 80% ko 70.
Da haka kai dai ka zama
Ka yi plagiarism kenan, ka saba ma Ka'idodin harkan karatu da sauransu.
doka.
So artificial intelligence.
Wannan to Akwai wasu abubuwa da suke faruwa in zaka ga kana amfani da waya kamar Google Lens, watakila ka ɗauki hoton abu ya iya fita maka da rubutu da shi ma nan za a iya kira shi da chat.
Kamar wani kenan? Kamar Eh.
Google Lens. Kamar za a iya kira shi da shi ma cikin iyalan wannan chat.
To Duk abin da zaka iya sa wani machine ko wani application ya yi maka maimakon abin da ɗan adam zai maka, ai shi kenan ka sa ka ya ya haɗa da wannan Eh, ya na ba GPT ba, ai shi GPT ai dama code name ne.
Shi ne Chat GPT.
Eh, amma akwai applications yawa waɗanda ke yin wannan abin da Chat GPT ke, wanda ba sunan su Chat GPT. Akwai su da yawa, ko sai ya kasu. Amma dai shi abin da kai tambayar ka na farko na cewa alaƙa ɗan adam da shi wannan artificial intelligence, to shine nake bayani, in ka kalle shi gefe-gefe daban, ya danganta daga alaƙa ka da shi. Misali, yanzu na san akwai applications waɗanda kaka sawa ka ce awa 12 gare ka na aiki, su yi maka scheduling yadda za su program ɗinka na rana a matsayin ma'aikacin harkan sadarwa, sai ya baka schedule. Akwai organizer wadda Google da ita za ta taimaka maka ka tsara abubuwanka na rana. Akwai bayan organizer kuma, organizer ta zo da reminder. Kaga yanzu waya ka kasa mata ta dani ƙarfe 5 da minti 20 sallah asuba, kuma ka san ta da kaza to wata sheka ka gane.
Kai kasa.
Kai yi setting artificial intelligence ya tuna da kai ne ya tada.
A rediyo ma na A rediyo ma na san an kai ci gaban da akwai wuraren da yanzu za ga ba a ma buƙatar mutum ya zo ya gabatarwa, sai dai kawai kai sai na'ura.
To mu yanzu saboda kawai Najeriya wasu abubuwa ba ma amfani da su ne, amma ai artificial intelligence ya yi. Yanzu misali, akwai wani application da ake kira Shazam.
Shazam, eh, na sauti.
To yanzu kaga ɗaya kunna ɗaya music za ka yi, kana kunna music, in ka sa waya ya saurara, sai ya faɗa maka waƙa wata.
Kuma ya kawo maka waƙa.
Ya kawo mata waƙa in bidiyo ne ko. To kaga wani, to shi yanzu sai ai ya wuce aljini.
Wallahi, to tunda shi sautin ma ya san su ya iya detection.
To Amma yanzu in ka ɗauko waƙar Sani Aliyu Ɗandawo ko Ɗan Ƙwairo ko Ɗan Anaci wadda ba a sa cikin wannan manhaja ba, ba shi ya gano ta.
Da haka duk abin da zai sa an sa shi.
To Mu yanzu ƙasar mu, in muna son a ci gaba, ai dole sai waɗannan abubuwan mun shiga ciki. Duk inda aka submit information, mun yi submit. Yanzu nan duk wanda ka sa suna ne cikin abokan aiki, ka ce Google ta faɗa maka shi, za ta kawo maka similar name. Amma ni yanzu misali ina social media, ina mi da ka sa suna na, za ka ga ta kawo maka abubuwa da yawa da alaƙa
Na to madalla dakta, bari mu je mu dan sarara. Masu kallo, idan yanzu kuke kallon mu, kuna da kasancewa ne da shirin Duniyar Mu a yau, wanda muke tattaunawa akan artificial intelligence a Turanci. Za mu je mu dan sarara, idan mun dawo shirin zai ci gaba.
Na masu sha'awar kallon irin na ƙwarai, ɗimbin al'adun gargajiya, ilmantarwa, harkar siyasa, tare da ba da nishaɗi. Ku kasance da tashar Alu TV. Tashar Alu TV taku ce, tamu ce, ta kowa da kowa ce.
To barka da dawowa ta cikin shirin, dakta. Kamar da muke bayani, da haka da yanzu kai tsaye za a iya cewa wannan AI din ba ma zai iya yiwa ba, dole sai da ɗan adam.
To gaskiya ban san da, saboda artificial intelligence dole sai ana yi ana monitoring.
Sa ido.
Eh, kamar yanzu na ba da misali ɗazu na mutum mutumi. Kaga yanzu duk wanda in ka taɓa zuwa Dubai misali, nan cikin wajen Dubai Mall, ka je akwai wani wuri wanda yake abubuwa na entertainment da zaka iya shiga, ruwa da sauransu, fountain da sauransu. Wannan wurin kana zuwa zaka ga mutum mutumi ya taho ya yi tsaye kusa gare ka, ka sai ticket. Zai maka tsaye, ka danna shi, ka sai ticket, ka sa kuɗi, ya hiddan maka ticket ta yaci.
Shine aiki.
Eh, ya gama aikin shi.
To akwai wata rana da an ka samu problem irin shi, ba nan Dubai ba, wata ƙasa na ga irin shi, ni na gane shi da kaina. Yana aiki ya faɗi. Ka gane? Eh, ko program ɗin shi ya samu matsala, ko electricity ko kuma ruwa da sauransu. Ba ka aje artificial intelligence ka ta haka. Yanzu da Allah in mun ka ce ka huɗu shekarun da an ka fara tuka jirgin sama, kaga an wahalshe ka.
A ina.
To shi jirgin sama ai yana da artificial intelligence.
Yana da
abubuwa da yawa da yake detecting smoke, da yawa da yake detecting inji ne guda fa bai aiki, yake detecting toilet bai aiki, kowa buɗe take, abu kaza bai yi ba. Ba ka ganin ana tafiya sai ka ji pilot ya ce maka, "To, ku sa belt ɗin ku saboda ga mu ta wata area of turbulence."
Ko kuma in ma za a ƙara yi sama.
Ba ba Ba, amma ya yi sensing da can cewa nan da minti 10 za mu shiga wani wuri da giragizai da jirgin na iya girgiza, kan baka ɗaure baka samu matsala. Duk akwai waɗannan artificial Eh, ko zai tashi.
Ko kuma in jirgin zai tashi a wannan waje.
So duk akwai su, ya danganta daga kawai dai da nace na yaya kake aiki da shi da kuma wani abu na kake aiki da shi. Yanzu ga abubuwa nan suna ta tasowa na harkar lafiya. Eh, kana gani yadda ake maka da a yi diagnosis ɗin cuta ga jikin mutum, ba irin shi ake yanzu. Da in kana tuna, akwai wani abu da an kai muna wata lamba nan ta immunization. Eh, duk wanda a yi shekaru irin namu zaka ga ai mai Wallahi Aminu, in za a muna lamban nan, wanda aka turuwa mallamin asibiti, in ya riƙa ita allura ta yi tsawon haka, a aza ta ga hannunka, ba ga hannu aka matsa ta ba, ga kawa aka taka ta gab, sannan ta Eh, shi saka yanzu wani muna da tambo.
Yana da tambo masu. shiga. Tambon.
To amma yanzu fa yaro ɗaya aka buɗe baki ne ya ɗiga mai ruwa.
Akwai ma wani bidiyo da na ga yana yawo a social media, wani doctor yana yi ma yara wasa, har ya musu ba bai ma sani ba.
Yayi allura baka ma sani To kaga akwai wanda ni gani cikin su irin wani zai ma allura amma irin ya ki tsayawa. So saboda expert ne, haka ya jefa allura ta laƙe ga jikin mutumin.
Saboda ƙwarewa.
Yana tana da an yi ta yadda tana taba jikin sai ta matsa.
Za ta shiga sensor ɗin, an ci gaba.
Waɗannan abubuwa ne.
To mu dawo matakin nan jihohinmu na arewa ko kuma nan Sokoto. Kana ganin an fara samun ci gaba na rungumar ire-iren waɗannan
To a bisa gaskiya ita wannan lalura ba Najeriya ba, ƙasashen duniya da yawa suna da matsala gare da ba a kai inda za a iya cewa tana yi makuwa kun tunda dai har yanzu, ko yanzu ka je ka kalli fim wanda America ta yi ko China, kana ganin mutane na ci abinci da hannu, kana ganin suna shiga toilet, ana conventional abubuwa.
Da ma balle ai magana
Amma dai in aka je gefen da za a amfani da wannan abubuwa, za ka gani misali machines da yadda ake aiki da su. To a Najeriya fa kwata-kwata tun sadda ka san an bamu incin kai, mun ƙwace abin nan namu na 1960 fa, sai in the year 2020, 13 November 2020, sannan wanga ministan da ya wuce, Pantami, ƙarƙashin gwamnatin Buhari, an kai launching National Center for Artificial Intelligence and Robotics.
2020. Ba ma cibiyar da
Sannan da an kai ta, kaji in baka ji mamaki ba la Aminu, ita a center ta farko duk Afirka.
Afirka gaba ɗaya, ƙasashen Afirka.
To yanzu To yanzu nan za ka gano cewa an ce gaba ɗaya, ba maganar Najeriya ba, Afirka duk.
Da sauraron na Shi yasa ma abin zai zo mamaki ga mutane.
To yanzu kaga nan aka yi su 13 November 2020 aka yi launching, kaga 21, 22, 23, yanzu ba a ma yi shekara 4 da launching ga center. Sannan center ga tamu ba ministry ta.
Cibiya ce kawai.
A Ministry of Communications, Innovation and Digital Economy ita ke supervising din NITDA. Ita kuma NITDA ƙarƙashin ta an kai establishing National Center for Artificial Intelligence.
Unit ne ma cikin NITDA.
To kaga yanzu na federal government ta yi shekara 3 da wani abu da na wuce. Ina kaka tsammani a ce jihohi sun ɗauka, balle local government 774 da muke da su ɗauka? To sai dai a ce ana bakin ƙoƙari. So muna a Sokoto, alhamdulillah, an fara ɗaukan matakai sosai. Da yawa muke zuwa program, sai mun tashi tsaye mu gwada ma Najeriya cewa mun yi nisa. Misali, tarihin ministrin mu ya fara 1999.
Shekara
1999 ɗin nan gaba ɗaya NITDA, National Information Technology Development Agency, ba a kirkiro ta ba sai bayan shekara 8. To mu ko da an ka kirkiro NITDA ta ƙasa, Sokoto State ta fara laying foundation na ICT. Eh, so gwamnonin mu duk na farko tun 99, 99, 2007, 2007, 2015, 2015, yanzu babu gwamnan da bai yi Play nashi role na ganin cewa ita ICT ta zama sustainable.
Lokacin Kamar ma'aikata ne gare
Eh, ma'aikatan fa tarihin tamu ba. To kaga wannan mataki ne na farko da Sokoto State Government ɗaya ta yi wannan. Yanzu wannan mataki da ake ciki da wannan gwamnan Sokoto, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto FCNA, bayan ya hau 29 May 2023, federal government ta canza sunan ministry ta to Federal Ministry of Communication, Innovation and Digital Economy. Mu ne na farko jiha da muka fara. So gaba ɗaya duk inda muka shiga yanzu ana ganin mu daban da kowace jiha. Shi yasa muke samun wasu damammaki waɗanda ba jihohi ko aka ba su.
Da ku kuke tafiya daidai
Misali, yanzu mun kai a gwamna ya bamu dama, ya ce mu je mu isko minista, mu yi brainstorming da shi, muga hanyoyin da Sokoto za ta iya benefiting, abubuwan da aka so a taimaka ma jama'a. Muka zauna da shi, ya yi muna assuring cewa za a ba Sokoto priority kan duk wasu abubuwa da za a yi. Mun yi National Council on Communications, Innovation and Digital Economy a Kano sati 2 da suka wuce. A Sokoto State Government, ƙarƙashin jagorancin ministry mu, a Honorable Bashir Umaru Kobo, commissioner, mun yi presenting in memo, ya yi presenting memo to National Council wanda an yi recommending cewa a zo Sokoto a kirkiro muna Regional Center for Artificial Intelligence in Robotics.
Artificial,
To kaga kenan mu Najeriya ita ce ta farko Afirka, mu kuma Sokoto mu za mu na farko cikin duk jihohin da akwai.
Ita ce ta farko.
Kuma council sun yi approving wannan recommendation, sun ce za su duba kuma Allah su za a kirkiro ta. Mun yi presenting wani memo na paperless society wanda zai sa a daina amfani da
Na to saboda lokaci, dokta, daga ƙarshe, ya kake hasashen ƙasashen mu na nahiyar Afirka, ko kuma mu ce Najeriya ma, a nan gaba idan ta kasance mutanen ta ko al'umma tana cike da rungumar ire-iren waɗannan hanyoyi?
To gaskiya kaga mu, kamar yadda aka faɗi, majority 'yan Najeriya matasa ne. Kuma alhamdulillah an fara gano wannan abu, amma dai akwai hanya, akwai a long way to. Kaga yanzu misali ƙasanmu ba mu da doka takamaiman doka a ce ga act na National Assembly wanda zai sa a yi adopting, a yi developing ɗin artificial intelligence, kamar irin dokokin da aka yi na Startup Act. Ka gane, a yi doka ta Evidence Act, a yi doka ta irin abubuwa da yawa, to babu. To kaga sai an fara yin doka sannan za a embrace abu. Amma in aka fara yin dokan nan, ni ban sanin mu Afirka ba, amma dai ita Najeriya, in aka fara yin doka aka samu gwamnoni na jihohi suka fara irin abin da gwamnan noman Sokoto ya yi, to za ka ga abin ya samu rapid development.
An samu ci gaba kenan.
Zai samu ci gaba. Kuma na tsammanin matasanmu yadda suka embrace ɗin AI yanzu, sun gwadi suna iya. Misali yanzu yaushe rabenka da kaga an yi layi banki da cheque ana son a shi? Ba yi. Duk matasan mu sun saba da USSD da yin transfer. Duk matasan mu sun saba da kallon abubuwa na entertainment kawai. Yanzu in ka san ko nawa DSTV ka samu da Netflix ka samu kan movies da ake kallo da ƙwallo da wasa da ake yi ga waya, sai ka yi mamaki. To gaskiya mu muna da society da ya embrace ɗin artificial intelligence, amma kawai dokoki ne da kuma political will da gwamnatoci za su yi. Aka yi haka nan, insha Allah za a samu ci
To muna godiya sosai, Dokta, bisa lokacin da ka samu muka tattauna da kai. Muna fatan nan gaba wata tattaunawa ta kasance ta AI ko ta hanyoyin sadarwa.
Muna godiya. Ko da yaushe insha Allah aka neme mu za mu zo, kuma ina fata za a gayyaci kwamishina na nan zuwa gaba, abubuwa da suka hada da policy, yana da abubuwa da yawa da zai muku bayani a matakin su na gwamna da kuma executive council members, wanda ni ba technical aspect ne nake magana, sai ku ji abubuwan da gwamnatin jihar.
To muna godiya sosai, Dakta. To lalle kan kun ji duniyar da muke a ciki yanzu. Masu kallo, kun ji yadda muka tattauna da dokta akan wannan wato manhaja ko ci gaba da ya shafi fasahohin zamani. Muna fatar ku biyo mu a wani makon a shirin na Duniyar Mu a Yau domin jin abin da za mu tattauna. Kafin nan, a madadin da wato bakon da muka kasance da shi tsawon makonni 2, wato Dr. Nasir Daniya, ƙwararren masani harkokin sadarwa da ma hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin. A madadin kowa da kowa, Aminu Alusen Amanawa da na gabatar ke muku sallama. Assalamu alaikum.